Lamarin lalacewar al'ummarmu da rashin gaske su yana matuƙar bani mamaki kuma yana ɗaure mana kai. Ka rasa ina mutanenmu suka dosa, kuma menene mutanenmu suke nufi? Me ya samu al'ummarmu? Kai ka ce wata al'umma ce wacce aka zare mata hankali. Ayyukan rashin gaskiya, wasu masu ban dariya, wasu masu ban haushi, wasu masu ban mamaki. Mun kawo muku wasu daga cikinsu. Wannan wata budurwa ce wacce ta haɗa kai da wasu 'yan ta'adda domin a ƙwace wayar saurayinta, sannan kuma a bata layin, tana so ta yi amfani da layin za ta yi yahu da shi domin ta yi wasu ayyuka na rashin gaskiya na samun kuɗi da wannan layi. Sun bi wata hanya wacce suke zaton cewa wata hanya ce ɓoyayya, wata hanya ce ta wayo domin zambatar wannan mutum. Sai dai kuma bisa taimakon Allah, Allah ya sa an ci nasarar kama su. Bari in sanya muku bidiyon yadda aka zanta da waɗannan marasa gaskiya.
Malam, ya sunanka?
Don girman manzon Allah, yallaɓai.
Ya sunanka?
Sunana Yahaya Muhammad Hassan.
Kai dan ina ne?
Ni ɗan Tarauni.
A ringa a saka mana, a sa mana light. Kai dan ina ne?
Ni ɗan asali na ɗan Tarauni ne.
Ok, to ka san wace anguwa ka zo?
Eh.
Wace anguwa ka zo?
Ɗanladi Nasiri.
Ok, me ya faru da kanka a nan?
Abin da ya faru, an kama mu ne akan kes ɗin ƙwacen waya da aka yi wa wani.
Eh, ban gane ba, me abin ya faru?
Yawwa, budurwarsa da suke cikin mota tare, ita ta haɗa komai akan cewar a zo idan suna zance su su biyu, ita za ta bar ƙofarta a buɗe. Idan ta bar ƙofarta a buɗe, idan aka zo ka a yi mai rauni, kawai iya wayar, iya layinsa take so. Idan ta karɓi layin nasa, za ta je za ta yi yahu ɗinsa ta samu kuɗi.
Ok, shi waye shi? Ko kun san shi?
Ni gaskiya da na
Wait, ba kan ke tambaya ba. Ka san shi?
Gaskiya ni dai na ga kamar na san sa, amma ban tabbatar da.
Ita ne yar ina ce?
Asalinta?
Eh.
Ita ma 'yar Tarauni ce, amma wannan gidan ƙofar inda ya sa motarsa, gate ɗin gidan yayarta ne.
Ok.
Ita ma nan take zuwa.
Ok, na ma gane.
Yawwa.
Na ma gane. Ba wannan gidan farko bane, na baya ne.
Wani
Eh, na gane dai, na gane. Ok. So a ƙarshe sai me ya faru?
A ƙarshe abin da ya faru, ni na zauna na kunna abin shaye-shaye ina sha. Su kuma wa'yancan sai aka je kan shi direba, wai direba saurayin. Shi kuma da aka je sai aka zare mai makamai, ba a ji mai ciwo ba. Ya ce yarinyar ta ce sai shi ne har ta kai ga haka aka zo aka kama kowa.
Allah ne ɗauko mun matsana buɗe na zai buɗe ka ibo mun kayan aikin nan nasu. Eh, wannan da aka matsa ka je gindin motar. Aha. Ok, shine abin da ya kawo kenan, invitation ɗinku aka yi ma.
A'a.
To ina mukullin motar da aka ce an karɓa?
Kullum mota yana gurin.
Sun jefar da shi.
Ok, da an ce da motar da duka kuke so ku ƙwace.
A'a.
Ok. Malam, ya sunanka?
Muhammadu Inuwa.
Muhammad Inuwa, kai dan ina ne?
Allah da Sani.
Dan wace anguwa ne kai? Taron kai ma?
Eh.
Ok, to ga ka da Ladi Nasiri, Yellow B.
Eh.
Ofiyan Vigilante, me ya faru?
Eh, ni na da daga kasuwa, wannan wancan ne yake gaya mun wai za mu zo nan za yi kaza kaza, muka taho tare za a karɓi waya.
Ok, ba da masu riƙe. Eh, riƙe. Ah, kai riƙe. Eh. Eh, ina jin ka.
Bayan muka aka ce mun.
Bari ba zai iya magana ba.
Da suka tsatsara da za a yi, sai ai ta ce mun, kin san ai shawar shi na asibitin Nasara? Sai na ce, sai ta ce mu je wannan kasuwa. Sai yau na kira Kebi, sai ta ce mun zai zo wajenta. Da ya ce zai zo wajenta yana sai ta ce in taho da Kebi. Sai na ce to. Sai na ce, "Kebi, kana ina?" Sai ce mun yana filin bal. Sai ta ce mata ce yau zai zo. Sai ya ce to bari in haɗo su tunda mun riga mun gama magana da ita. Sai ta ce in yi rako su, sai na rako su. Kaga abin da ya faru.
Okay. Sai kika rako su akan za a me?
A'a. Akan za ta sa a karɓar mi mana waya. Ai na gama bayani.
So bayanai kamar information duk da muka tattara ya nuna
Dan Allah, dan Allah.
bai dan yi mata kasa kaɗan ɗin.
Wallahi ban da, ina da matsala.
Eh, yawa. Bayanai sun tabbatar da cewar bayan sun zo ke ma kin taka wata rawa.
Ni ina cikin gida, ni ba abin da ne. Ina cikin gida. Ko fitowa ban yi ba.
Eh.
Ina cikin gida suka ce an gama mu zo mu tafi, sai na ce to. Amma an gama sai na ce to mu tafi gida.
Bari da muke matashiya, according to yadda shi wancan wanda kuka sa aiki ya ce bayan da aka hau mota, domin ke ma idan kika zo kika hau dan haska mana kaɗan.
Da kika zo kika hau mota, in kika zo kika hau mota gaba ɗaya kuna communicating, shi wannan bawan Allah mai yawa zai iya gane ya cewa akwai wani abu da ake shirya.
Ni ba da ni suke ba, da wannan suke, da waya ta dai ake yi, amma da wannan suke ba da ni.
Ina ga miki akwai shi abin da ya ce. Ke ba kya cikin motar, ita kuma tana hilatarsa a cikin mota.
Yau kuwa.
Sai kike communicating da su.
Suka ɓata ɗin. Da wannan suke ta waya, ni fa ba da ni suke waya ba. Ita ta karɓi waya Shi ai bai san da ita ake waya ba ko ba da ita ba, ka gane?
Ah, kai ya kace mana da wa kuke waya?
Shi wancan din shi zai tabbatar da ni ake ko ba da ni ba, ka gane?
Oh, Eh. Ke dai kwangira kika ɗauko da ta baki, ke kuma kin san da zaki a karɓi waya.
Ba ni na ɗauko kwangila ba. Ni ce mata dai ga su ke.
Shine ai suke biya yan kwangila ne.
A'a.
Ah.
To yan uwa, wannan shine halin da mutanen mu suka koma, sai ka rasa menene yake damun su. A jiya Datta Salafi ya saka wani bidiyo a shafinsa. Yara ne ƙanana waɗanda ba su san ina kansu yake ba suka saci wani yaro ƙarami wanda yake ƙasa da su da shekaru, suka je wani guri ma iya kamanta gurin da daji ko bayan gari, suka ɗaure yaran. Abin zai baka mamaki sosai idan ka kalli bidiyon. Sai dai bari in sa maka wani ɓangare na bidiyon domin ka zama ganau. To batun 'yan matan Abuja kuma, Sheikh Lawan Abubakar Limamin masallacin Triumph ya ba da labarin wani saurayi wanda mahaifinsa ya masa dukkan gata, aka kashe masa miliyoyin kuɗi, ya je har ƙasar waje yau karatu. Sai dai kuma yayin da zai aure, mahaifinsa ya hana shi aure wacce yake so, ya je ya aure ta a bayan idon mahaifin. Me yasa mahaifinsa ya hana shi aure? Baya ƙaunar ya auren ne ko kuma cin ce baya so? Duka dai ko menene, ku saurara daga bakin Sheikh Lawan Abubakar alaihi rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Satin nan da ya wuce akwai wani bawan Allah da ya kira ni dangane da wata takaddama da take faruwa tsakanin wani bawan Allah da kuma mahaifinsa. A yadda aka bani labarin, yaro ne mahaifinsa ya ɗauki ɗawainiyar rayuwarsa kamar dai da dukkanin uba wanda ya san ciwon kansa yake yi. Kuma ga dukkan alama mahaifin nasa mai wadata ne, ya kai shi karatu ƙasashen waje. An gaya mun ƙasar, na manta daga cikin ƙasashen da aka ce an kai shi, wanda aƙalla ƙiyasi abin da aka yi mahaifinsa ya kashe masa wajen sama da miliyan 30 wajen ya karatu, har ya zama cikakken medical doctor. To sai ya dawo gida, ko har aka ɗauke shi ma aiki a ƙasar, ya fara aiki a can ƙasar. To sai ya zo da zumma zai yi aure. Da ya zo da zumma zai yi aure, sai ya gaya wa mahaifinsa yana so ya auri yarinya wacce suka haɗu a Abuja. Ina faɗar kamar yadda aka gaya min cikin abin da nake iya tunawa. To sai shi mahaifin ya ce masa, a'a ne, ni ina ganin 'yar Abuja ba ta dace da kai ba, saboda irin waɗannan yaran ko ba duka ba, amma mafi yawa akan samu ƙarancin tarbiyya tare da su. Suna yi wa sauran al'umma kallon gidadawa ba su waye ba. Ma'ana dai mahaifinsa ba hana shi aure ba, amma dai shawara ce yake bashi. To a zahiri shi yaron sai ya nuna kamar ya yadda. To a ƙarshe da ya tafi sai je aurensa ma mahaifin bai sani ba. Aka yi aure, aka yi komai, koma ya tafi da matar ne ko yaya ne. To a ƙarshe sai labari ya biyo ta baya, ko su iyayen matar, dan lokacin da ya je auren ya nuna musu mahaifinsa ya yadda ya amince. To amma sai daga baya sai kuma ta bayyana mahaifinsa ma bai sani ba. To kun san a 'yan kwanakin nan da suka wuce mun yi ta magana musamman a fassara hadisin Abdullahi dan Abbas, kissar Annabi Ismail ya yi aure Ibrahim bai sani ba. To shine su dangin matar sai suka ɗauki wannan karatun sai suka kai wa baban, sai ya ji. To shine shi kuma baban sai ya sa wani amininsa ko makusancinsa ya mun magana, shi kuma muna da sanayya da shi.
To a nan abin da nake so in ce shine, kai wannan ɗa ka yi kuskuren fahimta. Ai a karatunmu ba inda muka ce Ibrahim ya ce wa Ismail auruwance ya ƙi aura. Abin da kawai mu a karatu muke nunawa, Ismail ya yi aure, Ibrahim bai sani ba, amma kuma wannan bai hana halaccin auren ba. To amma da Ibrahim kuma ya zo ya ce Ismail sakattafa, ya sake ta. In za ka yi adalci sai ka yi amfani da hadisin gaba ɗayansa da fassarar da muka bashi. Ko yanzu ina faɗa zan nanata, ba inda shari'ar musulunci ta ce sharaɗi ne kan aure ya inganta sai da uba. A'a, shi namiji duk wanda ya je karɓan masa aure sunansa wakili, amma shi shine waliyan kansa da kansa. Mace ita ce aurenta baya yiwa sai da wa? Waliyinta. To amma iyaye suna da power su sa ka saki matarka, musamman in suna da hujja karɓaɓɓiya jajirtacciya, ba su da wata, ba ka da wani dalili na ka saba musu, ba su gaza ba wajen gamsar da kai hujja ta rashin nagartar matar, kamar yadda shi wannan uba ya faɗa. Kuma wannan abin haka ne. Yanzu kwanan nan aka gama kes ɗin wacce ta kashe mijinta da kaza da kaza. A ina aka yi shi? Abuja. Ni na sani, ganau ne ni ba jiyau ba, da yawan matan Abuja suna da wata ɗabi'a, ban ce duka ba. Shi yasa in mazansu za su ƙara aure sai sun ko su kaɗa su su tafi Ingila, ko su yi mata wayo ta tafi Dubai, ko a kai ta umara sannan a yi auren. Amma wani abu da suke gani a TV suke kuma ɗabbaƙa shi, da ka ce za ka yi aure sai ta banka wa gidan wuta, duk dukiyar da take cikin gidan sai ta lalace saboda tsabar ƙeta da muguntar hali. Wannan ba ɗaya ba ba biyu ba, wannan kes ɗin ya faru a Abuja. Ko kuma ta ɗauko ƙarfe ƙatoto irin yadda suke gani a TV, komai sai sun sauke shi a ƙasa na gilas. To duk uban da ya san wannan, banda waɗansu abubuwan da ba wannan ba ta fuskar auratayya na ƙarancin tarbiyya ga mafi yawan 'ya'yan Abuja, ba mu ce duka ba, idan ya ce ɗansa kare auri 'yar Abuja, ya yi laifi? Da haka ku waɗanda kuke ƙoƙari ku kafa hujja da karatunmu don ku yi wani abu ba daidai ba, mu karatunmu ba nan ya dosa ba. Kuma kai ba za ka gane wannan karatun ba sai ka haihu kai ma. Ai yanzu ba za ka gane ba. Yanzu soyayya ce ta rufe maka ido saboda baka da tunani, baka da hangen nesa. Ita mace kowace ce ita ana canja ta, ba a canja iyaye. Bari in kawo maka nassin hadisin Abu Darda cikin sunan na Imam Tirmizi. Wani mutum ne ya zo ya gaya wa Abu Darda, ya ce uwata ta matsa min sai na saki matata, ni kuma ina son ta. Ba ma magana auren ba, ta ma zama matar, a sake ta uwa ta ce a yi. Abu Darda ya ce to ni kuma na ji manzon Allah ya ce alwalidu awsatu abwabil janna, uba ko uwa su ne tsakiya, a tsakiyar ƙofar shigar ka aljanna take. In ka bi su su kauce ka shiga, in ka ƙi bin su kuma su tsaya tsaye ƙiƙam kuma ba za ka shiga ba. Ina tunanin mai tunani zai je a irin wannan zamanin? To ko a zamanin dama mai hankali ya zaɓi mata akan ubansa, ya zaɓi mata akan uwarsa. Matar da soyayyar da take maka ko ta gaske ce, a gobe za ta iya canja. Mu ɗauka ma ta gasken ce soyayyar, gobe za ta canja. A ba ka taɓa ganin uban da yake son ɗansa gobe ya zama yana ƙinsa? Uwar da take son ɗanta gobe ta zama tana ƙinta? Ka taɓa jin inda shari'a ta ce kai ka bi matarka? Sai dai ita ta bi ka, amma iyayenka kullum sai dai a ce ka yi me? Ka bi su, ka bi su. To da haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk sun gamsu da cewa iyaye, kamar yadda zahirin nasosin shari'a suke nunawa, iyaye nagari da hujjoji a hannunsu suna iya kashe auren ɗansu, sawa'an maza ne su ko mata, maza ne su ko mata. A lokacin da nake karatun, in ba ku manta ba, na kawo asar ɗin Abdullahi ɗan Umar da babansa Umar. Sayyidina Umar ya ce da Abdullahi, ka saki matarka. Abdullahi ya ce ni ina son matata, to amma tunda Annabi yana nan, inda ba ƙasa nan ake gaddama kokawa. Sai tafi je kai Umar ƙara, ya ce babana ya ce in saki matata. Kai tsaye manzo Allah ya ce bi babanka, sakata.
Haka malamai sun tabbatar da cewa in iyaye suna da hujja gamsasshiya suna iya kashe aure ma ballantana ɗaura shi. Kuma kai bawan Allah, irin wannan alherin da aka yi maka, wannan shine tukuici da ya kamata kai wa iyayenka? Bai kamata ba. Addinin musulunci cike yake da cewa 'ya'ya su bi iyaye, 'ya'ya su nemi albarka a wajen iyaye. To amma a lokaci guda addinin musulunci bai ce iyaye su kuma ba tare da hujja ba, ba tare da dalili ba, don son zuciya su tursasa 'ya'yansu ko su hana su auren wanda suke so, matuƙar ba su da wani aibi ko ba su da wata illa. Wannan shine abin da bayanai na suka fi karkata a lokacin karatu. Wani uban haka kawai zai hau kujeran naki ya ce baya son wance. Me dalili? Babu dalili. To a irin nan sannan kuma shi kansa zaka ga uban akan son zuciyarsa yake magana. Na sha buga misalai na ce mana kamar faɗan makiyaya da manoma, ko kamar bambancin mahauta da kwarawa masunta, a ce ba a aure tsakani, ba inda Allah ya haramta. Ko kuma a ce ai kakan yarinyar mun taɓa faɗa da shi. To ai faɗanka da kakan yarinyar so ake kusasanta, ba so ake ci gaba ba. Kuma ya za a yi faɗanka da kakanta ya shafe ta? Wala taziru waziratu wizra ukhra. Amma magana ba su da tarbiyya, wannan ba irin wannan ba ne ba fa, ba irin wannan ba ne ba. Magana suna da kaza, wannan da bambanci da irin wancan. Domin manzo Allah ya faɗa takhayyaru li nutfikum alhajaz as-salih, ku zaɓa wa maniyinku maƙyanƙyasa ta gari. Da haka dole ne lokacin da zaka auri mace ka hanga kuma a hango maka a tabbatar da nagarta gwargwadon iko, shikenan. Da haka wannan shine abin da karatu na yi ishara zuwa gare shi, ba wani abu koma bayan wannan ba. Da haka muna kira ga wannan ɗa da ya ji wannan, in dai daga kai mai bin karatu ne, ko su waɗanda suka ɗauki hujjar suka je su kafa ta don su yi amfani da ita a wani waje, in dai da gaske ne, yadda za ku gane abin a fili ku kwatanta shi da kanku. Yanzu ku ɗauka ku ne iyayen angon ya yi muku haka, ku yanzu ai iyayen amarya ne, so kuke a riƙe ƴarku. Dama yanzu hujjoji ko ta ina za ku rarumo don a riƙe ƴarku. Amma ku ƙaddara ku ne iyayen ango, kuka yi wa ɗanku irin wannan tarbiyya, a ce ba ku da alfarmar daidai da shawara, ba ku da alfarmar daidai da ya sanar da ku cewa zai yi aure a gari guda. Lokacin da yake karɓar kuɗin makaranta daga hannun ubansa ya san da shi, ku ko ba ku san da shi ba. Lokacin da ya san masa admission, ya ubansa ya san da shi, ku ko a lokacin ba ku san da shi ba, sai da ya zama mutum ya zama naku, shi kuma ubansa ba nasa ba ne. To in kuka yi haka, ku rubuta ku ajiye, ba baki za mu yi muku ba, amma irin wannan auren sai an zo an yi wayyo Allah da shi, sai an zo an yi wayyo Allah da shi. Yanzu mararin aure ake da mararin soyayya. To albarka kuma da haƙƙin iyaye tana nan tana jira a bakin ƙofa. Da haka ba mai maka fatan sharri kuma ba mai maka baki, amma mune maka hannunka mai sanda ka kiyaya. Ba a sakare shaka maganye. Duk wanda ya rabu da iyayensa dan matarsa, to yayi abin da ya fi ma sakare shaka maganye kasada. Wannan matar in baka yi wasa ba da ita da 'ya'yanta sai sun saka kuka. Kuma gangancin da za ka yi kai sakaci iyayen su mutu a haka. Wallahi lokacin da za ka gane duniya tana gasa ka, ka yo ribas don ka zo ka nemi gafararsu kuma ba sa nan sun tafi. To a lokacin mata ta gama jiƙa maka aiki, ta gama jiƙa maka aiki. Wani bawan Allah yake gaya min, wani dattijo yake gaya masa wai yadda ake gane mace ta gari. Shi yana da ko mata biyu ne yake wa dattijon magana, ai matsalan mata. Yace yaro ai baka san matsalan mata ba. Yace Allah baba mata na biyu fa. Yace a baka san matsalan mata ba. Yace to ya matsalan mata suke? Yace ka bari sai ka zama kamanni, ɗanka ya zama kamar ka, to a nan zaka gane uwarsa tana da kirki ko bata da kirki. Ka gama ɓata rayuwarka a kansu, komai ruwa komai zafi su kake ginawa, amma da ka girma sai ta janye 'ya'yanka ta watsar da ta janye 'ya'yan su watsar da kai. Ina jin na taɓa baku labarin wani ɗan siyasa a wata jiha daga cikin jihohi, ba zan faɗi sunan ba kar a gano shi. Ubansa mai kuɗin ƙauye ne. Da aka zo za a yi takarar siyasa, ubansa duk wata kadara mai girma ya siyar ya bashi kuɗin ya je ya takara. Da ya ci ɗan majalisa ya je aka rantsar da shi, ya fara karɓar allowances ɗinsa, sai ya dawo.
Uban abin da ya rage masa kawai tsohuwar kanta ce da ita ake ɗan masa haya, ake kawo masa na cefane. Shi dai tunda ɗansa ya samu kujera yana ganin za a murmure. Wata rana yaron ya zo weekend, ya zo zai shiga gida, dattijon yana zaune a ƙofar gida ya harɗe akan irin kujerar nan ta dattawa. Bayan ya gaishe shi sai ya ce masa, kaiwa ne, ka san dai duk hidimdimin nan da aka yi kuɗi na duk sun tafi akan harkarka. To yanzu kaga ƴan wannan tsohuwar kantin ita ta rage, da ita nake samo wa iyayenka kuɗin cefane, ka kawo ɗan kuɗi a ɗan tattashi wasu harkokin a ci gaba. Da ya kalle shi sai ya ce, to baba, bari in shiga min shawara da hajiya. Wallahi tun da ya ɗora hannunsa a kayi haka sai da wajen minti 5 sannan ya ɗago kai. Ɗan ya ce, me ya faru baba? Ya ce, a ba komai. Ya ce, ai ni ban yi shawara da hajiya ba na baka kuɗi na. Yanzu kai ka san hajiyar da zaka yi shawara da ita akan ka bani kuɗi. Akwai mutumin da aka bani labari a garin nan, ɗan boko ne mai kuɗi, amma wallahi da ya kwanta jiya ya kwanta, idan irin sai an masa tsarki, sai an masa kaza, sai an kwantar da shi, sai an tayar da shi. Idan aka zo za a duba shi a gidansa, su matan da 'ya'yan suna falo suna kallo, shi sai an shiga uwar ɗaka. In mai fitowa mai jinya ya je zai fito, sai a je yana kuka. Aka ce me yasa? Ya ce to ba ni da wanda zai hira da ni sai kai ɗin nan, ba na son ka tafi. Duk rayuwar asu ya ƙare. To ka kiyayi mace ta maka tutsinta a irin wannan lokacin. Ba ca muka yi duka ba, amma dai mafi yawanci ana samun irin wannan matsala a cikin mata. Kwanan nan nake gani, na taɓa jin wannan magana a labari, amma sai na gan shi a Facebook ana sawa wani tangame man gida, wani attajiri ya gina katon gida, amma ya haɗarin mota, an ɗauko shi gawarsa tana yarari kwana 2 da tarewa a gidan, amma suna cewa kar a shigo da shi kai ya ɓata jini, ya ɓata falo da jini. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Shi yasa Qahtani ya ce la taqbalanna minan nisa'i mawaddatan fa qulubuhunna kathiratul mailani. Da waɗanda suka tara duniya suka bawa mata za su yi rubas su dawo duniya yau su ga me matan su suke, za su sha mamaki. Tana can abin nan da kai. Da aka ka tsaya ka yi wa matanka tarbiyya, ‘'ya'yanka tarbiyya gwargwadon abin da za ka iya. In ka tafi ba kai asara ba, kuma in kai tsawon rai Allah zai riƙe ka. Ko su sun juya maka baya Allah sai ya riƙe ka. Amma ka kuskura ka taka haƙƙin iyayenka dan matarka, kai kuskure. Ka kuskura ka taka haƙƙin wani dan matarka, kai kuskure, musamman iyaye uwa ko uba. Wannan abin ba zai taɓa barin ka ba har abada. Ita ta zauna da iyayenta lafiya, kai ta haɗa ka faɗa da iyayenka? Wani irin hauka ce? Ita ta wawura ta kai gidansu, kai ma ka wawura ka kai gidansu, a bar gidanku empty? Wani wace iriyar rayuwa ce? Ya kamata ka zama kana da hankali, ka zama kana da tunani, ka zama kai ma waye ne ƙyar, idan ka a buɗe. Da haka duniya makaranta ce. In ka yadda ka yi abin da ya dace, Allah ya ba da misalai da yawa. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Ma kana hadisan yuftara. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Da haka waɗannan iyaye ku fahimci inda muka sa gaba a game da karatunmu. Kuma wannan ɗa in dai kana neman albarka, mu ne maka wasiya da ka nemi sasanci da iyayenka. Kuma su waɗannan iyaye masu albarka waɗanda suka yi wa ɗa irin wannan hidima, kada su yi masa baki. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, kada ku yi masa baki, jarrabawa ce. Ku bari ya dawo cikin hayyacinsa. Shu'umanci na aure da shu'umanci na mace yana da yawa. Ku tafi da ɗanku a hankali a hankali, ko ba daɗe ko ba jima ɗanku zai dawo gare ku. Kuma muna fatan ita kanta matar in albarka ce, wanda haka muke fata, za ta yi wa mijinta nasiha ya je ya sasanta da iyayensa, don muna kyauta zaton ita kanta bata san haka ba. Kuma in dai neman sasanci ake yi, to lallai ɗa ya bi ubansa, ba wani sasanci sama da wannan. Biyayyar a nan ba ta shine muna kyauta zaton uban zai yi bincike ne ya tabbatar da cewa wannan yar in ta dace da ɗansa ya aura, falillahi alhamdu. Amma in bata dace da ɗansa ya aura ba, wanda daman tun a farko abin da ya guda kenan, to muna faɗa muna sake nanatawa, wannan shine nassin abin da muka karanta a hadisin Abdullahi dan Abbas. Uban nan yana da dama ya ce ɗan ya sake ta, kuma ya dole ya masa biyayya. Wallahi in kuma bai bi shi ba, to wallahi ya kiyaye kansa.
Ya kiyaye abin da zai je ya dawo. Allah ya sa mu dace.
To fa 'ya'ya, ya kamata a ji tsoron Allah subhanahu wataala kamar yadda malam ya nasiha. Iyayenka sun riga sun gama maka komai da suka samar da kai daga duniyar babu zuwa duniyar akwai. Saka maka dukkan gata har ka kai matsayin da ka kai. Dan me zaka zaɓi mace akan iyayenka, ka fifita rayuwa tare da mace akan yaddar iyayenka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ridallahi fi ridal walid wa sakhtullahi fi sakhtihi. Yaddar Allah tana cikin yaddar uba, wa sakhtullahi fi sakhtil walid. Fushin Allah yana cikin fushin uba. To da wannan muke kira ga matasa da duk irin soyayyar da kake wa mace, idan iyayenka sun hana, ka bi ta hanya ta lumana domin samun maslaha. Idan bata yiwu ba, ka haƙura. Haka ke ma macen. Amma game da batun cewar matan Abuja suna da ƙarancin tarbiyya ko kuma waye wasu ta yawa, matan Abuja ku gafarci malam, ni ma ku gafarce ni. Ba a niyyar zub da mutuncin ku ba, ba kuma a ce duka haka kuke. A'a, wani ɓangare daga cikin matan Abuja din sakamakon gogayyarsu da wasu ƙabilu.